شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر قضاء سوء ومن شر كل ذي شر ومن شر الإنس والجن ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط المستقيم. Ya nun ya yasin ya Muhammadu Rasulillahi. Yau ne farkon babban motsi ranar bikin yarka mai yawan albarka. To gashi ni ma na keto hazo na zo ni so nake a min izini in ƙarasa gabanta in gaishe ta, kuma sannan ina da buƙata idan na je gabanta sai in ce mata gata. Na tabbatar da tun da na zo gidan nan ba ni da sauran matsala. Masha Allah, godiya nake habiballahi. Assalamu alaika ya amirul muminin. Na zo taya ku murnar bikin maulidin a bar ƙaunarka. Ni ban da aiki sai ziga da kirari, kuma na san duk sirrin mata yana ga mijinta. To so nake ya Abul Hasan a bani dan wani sirri ta yadda idan na je gabanta za ta ce mini sannu wannan dan yaro ka biyo ta inda ya dace, matso kusa da ni ka faɗi duk bukatun naka, mu za mu baka tun da Allah ya sallama mana komai. Kuma cikin aikin da nake ya sadaukin Allah a ɗan daɗan shikima ta yadda duk a inda na tashi mahalarta za su ɗau yin shauki, ba iya mutane ba har mala'ikun da ke a sama'u. To alhamdulillah, godiya nake sadaukin Allah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Imam Ali waliyullah, Fatima sirrullah. Assalamu alaiki ya bintu Muhammadun Rasulullah, ya sayyida Zahra'u, an min izini in zo in durƙusa a gaban ki in gaishe ki. Sannu Fatima, sannu Binta, sannu Taqiya, Alawiya, Radiya, Mardiya, Zakiya, Aliya, Makiya, Madaniya, Shamsi, Kamariya, Badari, Haura'ul Insiya. Sannu dai ta Annabi matar Allah arzikin duniya da kiyama, mai son ki da binki shi yake shiga aljanna. Cikar kyalli da kyalkyali masu daura kyalekyal, ku zo ku yi kallo ko kallon fuskar take amma ta bakin ciki da damuwa iji mijinta baban Hassan da Husaini. Wallahi Zahra ke ce dole kanwar naki, in an so ku ku ne, in an ƙi ku ma ku din ne. Yaushe agola za ja da ɗan gida ƙarya ne. A lokacin rakiyar ki ɗakin miji aka yi wani aiki wadda komai gatan yar mutum ba a yi mata shi ba. A lokacin da an fito ana shirin tafiya ne sai Annabi ya wuce akan gaba, ke kina bin baya. Ga mala'ika Jibril hannun damanki, Mika'ilu ko yana a hagunki. Bayan ki mala'iku 70,000 ne suna ta yin tasbih, suna faɗin mun yi fa'a yau da mu a yan rakiyar ki. Sannu Fatima mai cikar isa da kamala, tun da ke ɓangaren jiki ce ga manzon Allah, to duk cikar annabawa ba guda tamkarki, balle a sahabbai almajiran babanki, yar gidan annabta, yar gidan manzanci, yar gidan Hashim masu ci da mutane. Duk maƙiyin ku shi ya tafka asara, domin ku duk wata ɗaukaka tana a gidanku, ko su so ko su ƙi Allah ya riga ya banku. Manzanci naku, Qur'ani naku, kalifanci naku, siddiqa naku, shariftaka mata ku. Duk mai neman ku hankare in ka gani ce da hiwa halalle, domin ku har abada ba zai samu ba. Katangar sukari ko ya jingina a jikin ki sai ya lafa kan fashin fidar Ubangiji. Fashin fidar Ubangiji hanya mai kai mutum gari, saƙar zuma ikon Allah, haihuwa kyautar Allah, rijiya gaba dubu ba a sa kurin tsumma. Damuna uwar albarka, gaskiya a bar da Allah ke so, mararraba sai da tambaya ake ganewa. Kafara korama mai yawan albarka, yaddar Allah maganin mahasada. Yar Annabi ta wuce yar kuwa, yar Annabi ta wuce yar kuwa, kai da yar Annabi ta wuce yar kuwa. Jama'a ga fasayida ta zauna, haske ne da walwali akan fuskarta, yallin goshin ta.
Dogaro ga Allah akan dukkan jarrabawa da Allah ya yi mana da addu'o'i irin na a'imma. Sheikh yana cewa tawassul da ahlil kisa'i, wallahi Allah yana amsawa. Yaƙi da talauci, Sheikh ya ce ka yawaita karanta suratul waqi'a. Sheikh yana cewa ku riƙa jin tafsirin Sayyid na Nahjul Balaga, akwai ɗimbin darussa masu yawa. Sheikh yana cewa yin musharaka da littafan a'imma irin su Mafatu da Diyawu Salihina da kuma Alƙur'ani mai girma. Sheikh yana cewa mu yawaita karanta jaushi da alƙama da bismillahi wa billahi har zuwa ta. Babu abin da zai same ka face abin da Allah ya ƙaddara maka. Mu dage da neman kusanci da Allah da samun sabati, duk abubuwan da za su zo mana za su zo mana da sauƙi. Rashin tsoron shahada, har yake cewa in ruwan sanyi shan sana da wuya, to shahada ma tana da wuya. Shek ya ce, kada ku bari makocinku ya fi ku kyawawan ɗabi'u. Wannan kaɗan daga abubuwan da muka ji daga Sheikh Muhammad Mahmud Turi.
Allah ya sa yan uwa mu amfana da wannan tunatarwa. Wassalamu alaikum.